Magana da na yi ina ga ranar Asabar game da wani mutum da ya da'awa cewa wai Allah bayi da tausayi, wani malami. Ina ji kun ga abin a media ko? To ina so zan ɗan ƙarin haske game da wasu abubuwa saboda wancan jawabin da na yi, na yi shi ne a gurguje. Ina ga mutane kuma suna ta ai ya kamata a masa uzuri, ba haka yake nufi ba. Ai ga Allah ya faɗa ma cikin nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa ana azabi huwa al-azabul alim. Ko? Allah ya ce ka ba wa bayina labari ni mai gafara ne mai jin kai ne, amma azaba ta akwai tsanani. Ai kaga azabar ce da take tsanani ba wai Allah ba. An fahimta? Azabar Allah ce mai tsanani. Ko? Sai yayi amfani da wani kalma a lokacin da yake buƙata Allah ya kawo masa agaji, an kashe musu, an kashe mana ƴan uwa. Ko ba haka ba? Yace Allah baka da tausayi. Kai amfani da rashin tausayinka ka ga bayan wayannan ƴan ta'adda. Ko ba ka yi faɗa ba? To sai wasu ke cewa wai a masa uzuri. Ni dai a wajena ni ba zan yi masa uzuri ba. Ɗaya kenan. Dalilai guda biyu ne sa ba zan yi uzuri ba. Dalili na farko, kai da ka ce a masa uzuri ya yarda ya yi kuskure? Kun bayanci abin da kyau? Ya yarda cewa ya yi kuskure? Idan ya yarda ya yi kuskure, na san sakonnin mu sun isa zuwa gare shi. Sai ya fito yawa. Ya yi bayani ya janye ya ce to jama'a ya haƙuri su fitan baki ne. Dama ya za ka ari baki, ka ari bakin mutum ka ci masa albasa. Shi ne fa wannan laifin, kai kuma baka ga girman abin da ya ba, kana ganin ni kuma wai tuhumar sa da na yi shine wai laifi. Kun bai ji abin da kyau? Ba su ga girman abin da ya wa Allah ba. Tuhumar da na masa shine kuma wai yafi abin da ya kuma laifi. Ba ka iya cewa mutum wai a kuskure ne, a sai ya bayyano a matsayin ya ce yayi wa. Shikenan kaga a nan kaga duk wanda ya fito ya magana sai a ce to ai ya ce ya yarda yayi kuskure, ko ba haka ba? Sai a bar shi. Bai ce yayi kuskure ba, ya faɗa kuma ya ci gaba da sha'aninsa. An bayyana abin da kyau? To kaga cewa ma batun maganan kai masa uzuri ma bai taso ba. Sannan daɗin ƙara a cikin lamarinsa, inda ire-iren su Prof Bakari ne ko ire-iren su wannan ga yanan da Sharus Sale ko irin Khalifa Zaria, Sani Khalifa Zaria, ko ire-iren su malaman ɗariƙa irin wannan. In irin su ne suka yi irin wannan magana sai mu yi cewa su ba su saba yin irin sabatan baki da barambara ma irin nashi ba. Ko ba haka ba? Amma shi in ka ji fatoyin da yake kawowa ma wanda suka saba wa ma malikiyyar da fiqihu da fuqaha'u da qudama'u, wani abin in ya ɗauko sai kai mamaki. Ai muna kafa tawarsa. Akwai sanda ya faɗa yake cewa wai duk mutumin da ya sadu da matarsa ba ta so za a yi faɗan daba. Amma fatawa ce daga wa? Daga wajensa. Sannan ya zo ya sake cewa idan ba a sakin mace da wa? Da ciki. Ba haka ya faɗa ba? Wai idan mutum ya saki mace da ciki ba ta saku ba. Ba haka ya faɗa ba? Da aka fito aka yi ca aka yi waye ya fito ya janye? To sannan a wannan ka ce mu wai kana buƙata mu mishi uzuri bayan ba yau ya fara takalar shari'ar Allah ba? Wannan shine dalili na farko da ba zan masa uzuri ba. Dalili kuwa na biyu kuma shine ita aqida ta cewa Allah bai da tausayi wata aqida ce zaunaddiya, akwai masu irin aqida. Su hujjansu shine su a wajensu shine in ka sifanta wa Allah sifa na tausayi wai ka karanta Allah. Saboda in aka ce mutum mai tausayi ne shine akwai alamar karairaya ko akwai alamar karaya. Har ma kaga mutum na dan zubar da hawaye ko? Saboda me? Wai in ka wa Allah wannan sifar, wai in ka ce wa Allah mai tausayi to ka siffanta shi da karaya wanda bai dace da sifar Allah ba. To kai wa ya gaya maka cewa tausayin Allah irin naka ne na mutum? Kun bayyana abin da kyau? Ba Allah ya ce laisa kamislihi shay'un ba wa huwa samiul basir. A comment ma na ba akwai wanda suka ce su a wajen su ce jingina wa Allah tausayi kuskure ne, da haka shi Allah bai da tausayi. Kaga kenan aqida ce. Da haka a comment ina da screenshot din ga haida na danno da na ga wani yayi comment sai na yi screenshot din daidai wajen cewa ya ce abin da Alkarmawi ya faɗa daidai ne. Su aqidar su gaskiya ne, Allah bai da tausayi, saboda jingina wa Allah tausayi na ƙasa Allah ne. To me kishiyan tausayi? Ai daga nan ne za a samu matsala. Menene kishiyar tausayi? Ban gane rashin tausayi ba. Zalunci. Ko ba haka ba ne? Duk azzalimi yana da tausayi?
Haka kishiyan tausayi wa zalunci ne. Zalunci ne. Saboda kaga kenan in ka kore wa Allah tausayi, to zaka tabbatar mashi da ɗayan kishiyar. Kuma Allah da kansa ya ce inna Allah la yazlimu misqala dharra. Haka in Alkarmawi bai fito ya janye kalmarsa ba, to har yanzu wannan kaulasan ɗin da muka ɗora a kansa kan cewa wannan rashin ladabi ne ga Allah, kuma in aƙidarsa ce to yayi ridda. Shine magana. In aƙidarsa ce haka ne aƙidar cewa a wajen su Allah bayi da tausayi, yayi ridda. To da ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina nan akan bakata, ban janye ba. Duk maganar da na faɗa akan Alkarmawi ina nan magana akan bakata, ban janye ba, sai ran da ya fito ya janye. Amma wannan ina so ku sani ne, aƙida ce irin nasu. Ba za ka taɓa tabbatar da korewa Allah tausayi ba sai ka yi wa Allah tashbihi. Allah yana da tausayi amma ba irin namu ba, ko ba haka ba? Ai kai tausayin yanzu, tausayin dabba da naka ɗaya ne? Tausayin dabba da irin tausayin ka ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Dan a matsayinka da ɗan adam ba ɗaya ba ne, bare kuma a cewa bare a ce Allah. Haka su korewa Allah ma tausayin shine asalin kamanta Allah da ɗan adam din. Haka sun kamanta Allah ne da mutum, sai suka ga abin ba zai yi ba, sai suka fara kawo tashbihi, sannan sai kuma suka kore. Kamar misali ire-iren wa'annan mu'tazila da ire-iren su sun kore wa Allah ji, sun kore wa Allah wa gani, saboda sun ce wai in ka sifanta Allah da yana gani yana ji, ka sifanta Allah da mutum. Sai suka ce ba za a ce wa Allah yana gani ba, ba za a ce wa Allah yana ji ba, ba za kuma a ce Allah yana magana ba. Wanda suka yi da'awar khalqul Qur'an, an fahimta? Ya ce Allah baya magana. Kaga ko tunda Allah baya magana ba shi kenan, ko kuwa? Wala ba ruwanka a hirɗinka da shiga tsakanin bawa da wa da Ubangiji. To amma yanzu mun waye gari cikin zamanin da mutane sun zama alloli masu hukunci. Eh, in ka mutu za a maka hukunci da wuta ko aljanna, ko ba haka ba ne? Akwai wanda za su kai ka wuta, akwai wanda za su kai ka wa. Yanzu mutane sun zama masu rabon aljanna da kansu da wuta. In nan ka saba man a ra'ayi kawai, in ka mutu sai in ce dan wuta ne kai. Allah ba wanda yake sanin dan wuta sai Allah. Duk mutumin da ka gansa yana rayuwa ya mutu ya koma ga Allah, wallahi gaibiya ce wajen Allah. Allah shi kada ya san me ke wakana. Yanzu wannan mutumin da yake ɗauke mutane kai akan bashi, da aka ci ya aikata alheri ya ce bai yi ba. An fahimta? Wataƙila kai baka san da wannan ɗauke kan da yake akan bashin, baka san da ita ba. Kai abin da ka sani kawai shi baya wani aiki alheri, abin da kai ka riga ka sani kenan. Ran da ya mutu sai ka ce dan wuta ne, ko ba haka ba? Ran da ya mutu sai ka ce dan wuta ne, alhali ga wancan aikin da Allah shi kaɗai ya sanya yake yi. Na taɓa ba ku labari game da wani mutum da ya taɓa mutuwa. Mutane biyu ne a gari, ɗaya mai kyauta ne, ɗaya mara kyauta. An bayanta? Shi mai kyautan shi ba mai kuɗi ba ne sosai, mara kyautan shi ko mai arziki ne sosai. An bayanci abin da kyau? Shi ɗayan aikin da yake shi ne architect ne shi, kasan kuma harka tana kawo kuɗi. Ɗayan shi kuma ya ke cewa masu yankan nama, mahauci ne shi. Sai ya zama na shi wannan mahaucin kullum in ya dawo gida sai ya zo ya dinga raba mutane arziki kuɗi, yana raba mutane, sai suka koma suna yaban shi suna zagin wancan. A wannan yana ta aikin alkhairi, wancan baya yi. Wata rana kawai sai mutumin nan architect ɗin nan sai ya mutu. Sai mutanen gari duk suka kaurace magawansa, suka ce tunda marwaci ne ba ma za a je jana'izarsa ba. Sai da aka bar shi da iyalansa, su suka yi mishi komai. Kwana biyu bayan rasuwarsa sai aka zo ana neman, aka ga wannan kyautan da wannan mahaucin yake bayarwa ya yanke, baya bayarwa. Sai suka zo suka same suka ce mun ga tunda kake kana kyauta kuma kai ma muna yaban ka, mun ga ka zo ka fara zama wani iri, ya aka yi baka yin wannan sadakar da kake mana? Sai ce ai mai bani ne ya mutu. Suka ce wa yake baka? Sai suka ce ina mutumin na architect ɗin nan ne yake, shi ne yake bani raba mu. Amma kaga su sun riga sun yanke mai hukunci, amma kuma ga wani abu wanda su ba su sani ba. Amma ji abin da kyau? Wai akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Wata ne an zo gidan biki, Sai mutane mata suka dinga gulmanta. Wai ta yi shiga ba hijabi, wai ta shiga ba hijabi, wai ta sa gyale. Yanzu kalli wacce ko hijabi ba ta saka ba, su ba su hijabi. Suna ta zagi. To kaga abin da ya kamata ai sai su mata nasiha. Sai aka koma gefe ana gulmanta. A wacce ba imani. Kaga har yanke mata hukunci. A ranan gidan bikin aka kwana. Sai ɗaya daga cikin masu zagin ƙarfe 3n dare ta tashi za ta yi tafi fitsari, sai ta ga wannan mara hijabin tana kiyabin laili. Wannan da ake ta zagi cewa bata sa hijabi ba, sai ta ganta kyam tana ta sallah. Tana ganin ta sai jikinta ya sanyi, su masu hijabi suna ta bacci. To yanzu wannan sallah take ba wani sirri ba ne yake tsakaninta da Allah. To yanzu kila za ta mutu a haka ba ta sa hijabi, laifi ne wa Allah. To amma ba ku san wancan kuma wancan aikin ladan ba. Sai ku ce to wannan kam ayar wuta ce. Sai an je lahira ku ga abin ba haka ba ne. Ku da kuke ta bala'i sai ku ji ku ga abin kuma ba wani iya da kuke tsinanawa. To saboda haka lamari irin wannan sai mun kula sosai. Allah ya kiyaye.